Yau, Saudu.
Na'am.
To ni zan fita sai na dawo.
A? Na za ki je ni?
Kina ji na? Gidan su yaran nan Kabir zan je. Mun musa kashedi akan cewa zan yi aurar da 'yata. Kar bayan an kai ta gidan mijinta ya ci gaba da bibiyarta.
Dan Allah Umma kar ki je. Wallahi Kabir mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Dan Allah Umma kar ki je.
Kin ji ta. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. To ke a ina kika san shi? Ke baki zauna da shi ba. Ya aka kika san mutumin arziki ne? To bari ki ji, za ka iya sanin mutum yau ya kasance gobe ya canza da yadda ka san shi.
Wai Umma, iyaye suna da haƙƙi akan iyayensu ko kuma iyaye ne kaɗai suke da haƙƙi akan 'ya'ya?
Iko sai Allah. Yara ce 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 zance sai ka ce wata kanari. To kina da amsar wannan tambayar taki. Tabbas 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu kamar yadda iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu.
Kuma in suka ba su shawara za su ɗauka?
Allah mai iko. Za su ɗauka. Tabbas 'ya'ya suna da ikon su ba iyayensu shawara, kuma idan suka ɗauka har su ga daidai.
To Umma ki koma kar ki je don Allah.
Amarsu ta ango, barka da fito. Bismillah, ga wurin zama.
Ba zama na zo yi ba.
Dama na zo ne mu tattauna akan magana aurenmu. Kuma na ga magana ce mai mahimmanci saboda duk abin da muka tattauna auren zai sake ƙawatuwa.
Ni wannan ba abin da ya dame ni ba ne saboda babu abin da zan yi ba kuma wanda zan gayyata.
Look Aisha, wannan auren muƙaddari ne ga Ubangiji kuma babu makawa sai an yi. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki zo mu zauna don mu yi magana, mu fahimci juna me ya kamata a yi wanda zai taimake mu.
Wallahi babu wanda zan gayyata kuma ba abin da zan yi kama ji na rantse. Ba dai aure ba ne? To a zo a ɗora a kai ni. Zan je amma ka sani biyayya iyaye zan zo in yi.
Aisha, na gode wa Allah da ya sa kika gane cewa umarnin iyayenki zaki bi kuma bautar Ubangiji zaki je ki a gidanki na aure. Amma auren nan abu ne mai mahimmanci tsakanina da ke, kuma za mu zama ma'aurata ne don mu taimaka wa junanmu, don soyayyarmu ta sake ingantuwa da danƙon zumunci tsakanin iyayenmu. Wannan ai abun farin ciki ne.
Na riga na gaya maka ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ko dole ne? Na ce maka ba abin da zan yi. Kai ka je ka yi mana idan za ka yi, wa ya hana ka?
Hajjaji mutanen Allah, Hajjaji Aisha na, Hajjaji Makkatu.
Aisha. Wato Aisha, abin da ya sa kika ga man zauna nan nake so in maki wani nasiha. Saboda ba komai ba ne kin shiga wani hali, kin shiga wani canjin yanayi wanda ba ɗaya yake da nan gidan ba. A nan gida yau na rufe kwanon da kike cin abinci da shi, kin je wani gida kuma. Nan za ki ce a ƙaro min kaza, a ƙara kaza, ki je da kanki ma ki ƙara, ana wasa da dariya shiru. Yanzu ba haka ba ne, nauyi ne yanzu a kanki, yanzu ke ce mai bayarwa. To saboda haka don Allah ki tafi da abubuwa guda uku a zuciyarki. Na farko, duk abin da kika yi, ko me kika yi, nan gida ake dubawa irin tarbiyyar da muka baki kenan. Saboda haka ki riƙe mana amana na sunan wannan gida. Kuma abu guda biyu, biyayya. Kuma ina son ki kame baki dukkan abin da kika gani Ba sai na sani ba. Idan mace tana zuwa gidan mijinta wasu abubuwa ya faru kuma tana sadda mutanen gida, to tana haɗa tashin hankali. Saboda haka Allah ya maki albarka. Mutane na cin na jiran ki za su tafi kai ki ɗakin ki.
Amin Abba. Na gode. Kuma insha Allah ba zan taɓa ba ku kunya ba. Domin na san ba za ku taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Ku ci gaba da addu'a. Kamar yadda kuka saba na san kuna yi mana. Allah ya bani ikon sauke wannan nauyin a kai.
To na gode, na gode. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na sauke nauyi.
Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Na yarda na amince ba a san raina ba. Ba a san raina ba. Umarnin mahaifana shi ne na yi duba, ba na san sa, ba na san sa, biyayya ta sa.
Ango ka sha ƙanshi. Ayi ango ka sha ƙanshi.
Godiya nake yarba'un.
Wai tsaya. Na ga wai kuna ta wani zuzzuga shi ne kuna sa shi yana jin kanshi na girma. To fa bari ka ji in gaya maka. Auren nan da kai wallahi ba shi zai hana mu mu ci gaba daga inda muka tsaya ba, ba abin da zai hana.
Wake saurin me kike yi? Wa ya ce miki ba za a ci gaba daga inda aka tsaya ba? Yaushe ma aka yi abin? Ki bari mana komai ya ɗan lafa. Amaryan nan ita ma ta ɗan samu ɗan lokacinta sai a ɗora daga kan inda aka tsaya. Ko ba haka ba Musa?
Ƙwarai kuwa aboki.
Ai gwara na maka bayani dan na ga kanka na wani rawa-rawa ne. Shi yasa gwara in dakatar da kai tun daga nan kamun ka ce za ka kawo min shashanci.
Kai ban da ma kai ɗan yawa, za ka yi biki ma ko ka gayyace mu, mu je mu ɗan shashen nan dai.
To ke ina wani casu. Ita fa wannan amaryar da kike gani ta ce ita ustaziya ce, babu abin da za.
To kai Ustaz ne?
Kai Ustaz ne?
Kai Ustaz ne da kake faɗa?
Ai ya gala kawai za a yi ya gala. Mutumin na ba wani magana Ustaz. Da mu ba mu ya gala muke ta yi ba.
Ina jin ki, ke kuma kika ce ni.
Kowa ya tuba don wuya ba.
Ba lada wallahi.
Ya ƙwarai ƙwarai.
Gaya mai ƙawata.
Ina dai yanzu. Me kuke so ai?
Ya gala.
Shagala.
Shagala a kwana.
Shagala.
Kwana a
Ai shagala.
Ana harka.
Ba na san sa, ba na san sa, biyayya ta sa na afka a cikin zulmi.
Kowanne ya taso.
To bari mu fara tayi ne. Ai ni ba na kasa.
Kowanne ya taso.
Kai kai kai, dan tsaya tsaya tsaya, dawo dawo daga Daga nan.
To, na dawo.
Ana maganin kowanne ya taso, kai ka bari uwar gayya ta taso.
To ai uwar gayya gane ne tana nawa. Ni ba ya riga ta yi ba.
To ya kace?
Amaryar da na yi buɗa kuma yi
Kuma ku taso.
Ku taso.
kenan.
Eh, ku taso.
Wallahi ni ina zo ma da ƙarshe.
Ƙara
Eh, Gama da su ne da abokina ma zo daga baya.
Duk ka gama da su.
Yeah, yanzu za mu yi celebration na wannan bikin nawa da eh?
Hey, come on. Kwas.
Eh.
Na ƙare dai na mai wannan ma na baya da kuma ne.
Sun Musa.
Everyone body, come and shake your body.
Ni ba ban ya ba.
Come and see. Omelette, omelette.
Abala kwas ne ban ya ba. Abala sai ya ka bani tukun. Tunda ban ya ba.
Wannan.
So biyu ana ya.
Matsa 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 ge.
Ai ba ta ba.
Ga zama Ga zama
Amarya.
Kuna ta wani munna. Ita fa ana farin ciki a nan, ita tana can. Ni ne akan Network.
Ke ce a kan gaba.
Eh, baban buke, eh, ore, baban buke, eh, ore, baban buke, eh.
Umarnin mahaifana shi ne na yi duba, ba na san sa.
Kai da wa kuma?
Wai me yasa har yanzu ba ki bacci ba? Ko ya kamata a yi tun da ke kwanta kin gani ma ina dawa ki kawai zai shiga sun zai in bacci.
Sani, me haka nake ji kamar warin giya?
Na.
Dama shaye-shaye kake yi, Sani.
Giya kuwa? Ki ji da jikina ki ji na giya. Ni dai abu ɗaya na sani, hana rantsuwa. Hana rantsuwa. Ina da ulcer. Kuma idan ta tashi mun dole sai na nemi magani na sha. Shi ne za ki ga na burkice, na burkice, kuma daga ƙarshe sai ki ga na dawo hayyaci na. Yanzu ki bani lokaci kaɗan za ki ga ta su zo.
Kai, ni dai wallahi an zalunce ni. An cuce ni, an cuce ni. An raba ni da abin da nake so, an haɗa ni da ƙaton ɗan giya.
Look, look. Do you see my face? I don't know anything about you. Look, God. This area you are importunate ara. Look, look, Amira, Amira.
Na yarda na aminta har na yi zaunawa. Zan yi biyayya a gunsa, ba zan saɓa ba. Duk wani sirri gare shi ba zan tona ba. Dan ina furta gare ku ba zai aiki ba. Dan sanin kanku ba ƙaunarsa nake ba. Umarni ya sa a dole zane zaunawa. An sa idanuwa suna yin kokawa. Tilas na sa haƙuri na yo jurewa.
Ki riƙa a sai je in ji miki ciwo.
Haba Sani. Haba Sani, wannan wani irin wulaƙanci ne. Wannan abun ya fara zama cin mutunci wallahi. Ka duba ka gani ƙarfe nawa. Sai dare ya raba ka to kana mutane tangaɗi kana warin giya, wannan wace irin rayuwa ce?
Ni kike da gidan zuwa ina shaye?
Zargi. Kai baka ga halin da kake ciki ba?
Ke, wani tabe ki zai gidan waye. Gidan waye ne jira? Gidan waye. Lokacin da na ga damar dawowa a lokacin nan. Lokacin da na ga daman abin da na yi a waje in shigo cikin gida na lokacin. Ko bara bara miki da yau ba ke ba duk wani abin da nake yi don put my eye.
To wallahi baka isa ba. Na ma daina raga maka a cikin gidan nan wallahi tallahi, kuma faɗa maka gaskiya yanzu na fara.
Ni nake wa ɗaga wuya.
An gaya maka waye kai. Ni kake duka?
Wallahi. Na riƙe da jima. Wallahi ruwan abu da ni na ke wura ƙarfi. Wallahi.
Zo ara yi ina ne wani zama. In gama roƙa. Dole ke nuna abin da ni wani. Zuwa. Wa shi da ni ba yi ba. Ni ka gama roƙa ka roƙa ki zai. Ki ce kan ke da ki zai zama miki open and close.